Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ma'aikatar Kairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matuni babban malamin namu Sheikh Malam Allah Abba ya shigo zauren ya ɗace shi na mai zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Kamar kallahu, barka da haka.
Barkanmu ne, Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin, kuma a shirin da ya gabata muna nan dai akan gabar kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu. Yau ma gashi cikin yardar Allah malam ya sake shigowa. Insha Allah za mu ɗora. Kamar kallah.
Na'am.
Bismillah.
Alhamdulillah haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khair khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala.
Haka aka
Mai tarin ni'imomi gare mu mara iyaka.
Alhamdulillah.
Muna gode masa, mu kwanta, mu tashi, mu farka, mu shiga gari.
Masha Allah.
Mu shaƙi iska, Malam Musa.
Ƙwarai ko aka.
Mu sha ruwa kuma duk lokacin da muke so.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ka ƙara mana lafiya da zama lafiya.
Amin summa amin.
Allah taimaki rayuwar mu.
Amin summa amin.
Muka manta ba mu taya ƴan uwa murna da farin ciki ba, sauran waɗancan da aka ɗan kame ɗin nan na jirgin ƙasan nan, Malam Musa.
Wa ko aka baka Allah ga san an
Ka san an ce gaba ɗaya yanzu babu kowa da ya rage.
Aka ce aka baka Allah.
To wannan abu Allah ya sa ya zama kafara.
Amin ya Allah.
An sha wuya.
Rasko.
An ji babu daɗi.
Gaskiya ne.
Da su da iyalansu.
Haka.
Haka ɗan sandan nan DPO nan shi ma muna taya shi murna samun kansa. Domin mun ji an ce alhamdulillah.
Shi ma.
To hukumar 'yan sanda ta yi bakin ƙoƙarinta kuma an ce an kubuto da shi.
Haka.
To Allah ya sa shi ma ya zama masa kafara.
Amin ya Allah kan.
Wannan fa yana daina cikin jarabawar rayuwa, Malam Musa. Muna fatan su ma sauran duk waɗanda suke hannun nan.
Eh, akan baka.
Allah ya kuɓutar da su.
Amin ya Allah.
Eh, hukuma ta ƙara kaimi.
Shine fatan mu.
Kuma Allah ya taimake mu wannan abu ya zo ƙarshe, Malam Musa.
Amin ya Allah. Amin Wallahi ba
Ba kwanciyar hankali ka fita. Kana son za ka yi tafiya ta gagare ka.
Shine.
Nan da ɗan ƙauyen ku da za ka je amma kana tuntuntuni.
Babu kwanciyar hankali.
Za ka dawo ba za ka dawo ba, za su tare, za su kame.
Duk ba.
Haka kurin malam da darajarka da mutuncinka da kimarka.
Haka.
Malam wani mutum ya zo yana sarrafa ka.
Shine.
Har yana ɗaukan bulala ya zabga maka bulala.
Subhanallah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah.
Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Allah ka kare mu ya Allah.
Amin amin.
To in ba a manta ba, Malam Musa, muna kan batun gori tsakanin ma'aurata.
Eh, akan baka. To.
Ke zama na cewar wai shi fa miji ne. To kai ba ka saba ce ma da faɗuwa. Dan kai mata wani abu saboda haka zo kana goranta mata.
Haka.
To me naka na gori?
Babu.
Me ne wani kaza da kaza?
Babu.
Ke me naki na gori?
Eh.
Har da zaki zo kina goranta wani. Ai wannan gorin da kike ta yi ba alheri bane.
Haka.
Wannan gorin da kike yi ba kike mutunci ba. Bai dace ba, bai kamata ba. Ya kamata ki kiyaye. Ki ji tsoron Allah. Zaman aure ba wasa bane.
Gaskiya
Ke da kika zo ibada kuma me ya kai ki haɗin ki da ibada? Kuma sannan kuma ki dawo kina magana kina gori.
Babu.
To wannan gorin asara kike yi.
Gaskiya.
Eh? Ah, to wanda yake kan umarni na Allah.
Mu akramakallahu.
Yaya ke abin da yake umarni ne Allah ya baki damar cewa ki yi.
Eh.
Allah ya ce masa biyayya fa, Malam Musa.
Haka.
To yanzu an ce ta masa biyayya.
Eh.
To kuma amma kuma sai ta zo tana goranta masa akan wannan biyayya ta masa.
Dace fa ko akan.
Ni fa ne maka kaza. Kaza ma ni ne maka fa.
Haka.
Ah, to da kika yi masa an gode.
Shikenan.
Kuma ba so kike Ubangiji ya fi shi godiya ba? Allah ya fi shi yabawa.
Abin da
Kika san irin ɗaukakar da Allah zai baki.
Ko ba ta sani ba karo
Wato Saudiya dai irin waɗannan abubuwan, Malam Musa, za ka ga ɓacin rai ne ke kawo su.
To.
Wai da mutum ransa ya ɓaci.
Eh.
To kuma sai ya zama na wai ta yan bokon suka ce bakin ba control.
Shikenan, haka ya sake shi.
Saboda haka da ya sake shi duk wai abin da ya fito bakin kawai sai ya ce shi kenan bari ya faɗa.
Ƙwarai kuwa karo Allah. Aikinsa kenan.
Har ta kai ta kawo wai ka ji wa mutum yana cewa ni ban aka yi min kankara.
A zai yi.
Wai na rodi yake yi.
Subhanallahi akarbakallahu.
To wannan ai mugunta ce.
Babba ma kuwa akarbakallahu.
Rama zaki ki rama daidai da abin da aka yi miki.
Kenan.
Ballanta na zaman aure.
Eh.
Yau kin bata masa, gobe zai bata miki dama. Ai
Abin yake.
Ki martaba iyayensa.
Ta.
Amma yanzu kin zo kina magana eh ai ni nan baba kama ba ni nake mata wanki ba.
A.
A.
Wai saki.
Dan kuɗin cefa nan da ta shika masa.
Eh.
Ni ba ni sau nawa ma ina maka ciko.
Subhanallah, subhanallah. Duk sai ta faɗa.
Wai ta kula da bakinsa da suka zo.
Eh.
Nan bakin ka ba suka zo suka saki baki, suka kwashi girki suka tafi. A'a. To duk menene?
Babu akarbakallahu. Duk bai dace.
Ai ta masa gori, ai ta masa surutu. Kuma na ta raba zancensa gida-gida.
Duk ina ce ta zauna.
Cikin adaidaita.
Sai ta yi wannan magana.
Da layan asibiti.
Duka akarbakallahu hira kenan.
Gidan biki da suna.
Duk akarbakallahu ba ta
Ai wannan sai abin da kaji kawai, Malam Musa.
Shi kenan.
In aka zauna aka dinga zuba. Ba dangin iya babu na baba.
Ba ta san su ba, annan suka haɗu, amma ta ba su labari.
Amma ta ba su labarin ai mijin billahi allazi ai mazan yanzu.
A?
Wallahi ba yan goyo ba ne. Ai mazan nan wallahi riga kaya.
Ta.
Wallahi buhun kusa ne su ma mazan nan. Wai duk wanda ya ce musu uba ya mutu maraya.
To.
Ta yi tabbzance can a samu mai taya ta.
Eh.
In aka samu ta arziki kuma da ce ke tabdi jan ke wallahi ke ce dai baki sa'a ba.
Sai kuwa.
Wallahi ni wallahi mijina wallahi ba abin da baya mana kuma wallahi ni komai ne masa wallahi ni alhamdulillah. Ai ba zan iya biyan sa irin abin da yake min ba.
Haka.
Ce a ke ce dai kika yi sa'ar. Amma dai wallahi duk mazan.
To.
Duk sai ta tsigale mu fa Malam Musa.
Subhanallah.
Allah wallahi ta manta tana da malamai maza, tana da limamai maza, tana da iyaye maza.
Haka. Wallahi da tana su mata da fuskarta.
Kuma mata liman fa. Ka san ran da duk ta mutu.
Su ne.
Liman ne fa zai zo ya tsaya kanta.
Sosai kuwa, sosai.
Kuma yana ta ce duk mazan nan.
Duka.
Ta tsigale.
Babu kara.
To a shi ma liman ya tayi sai a kare shi a ce saboda Allah kina tunda kina zan alkhairi ki alkhairi. To duka waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Eh? Kada ki dinga ja masa, a dinga yi masa kallon bi'ahu. Yanzu fi sabilillahi yanda kika zo ɗin nan gidan suna, gidan biki, titi da kasuwa da abin nan. Wata fa har a kasuwa fa ta je ciniki Malam Musa wai zaka ji wai tana zuba.
Kwarai kuwa.
Ta saki jiki da wanda yake saye da sayar wannan ko kuma mai shago.
Ba ruwanta.
Wallahi tana ta zuba.
Haka.
Ai ku mazan nan kaza da kaza, ku wane ne wane ne wane ne, duk irin wannan ba shi da kyau, bai dace ki irin waɗannan abubuwan ba. Ƙarshe mijinki ne zai zo ya wuce, don haka a dinga masa kallo na wato irin mara arziki, mara kirki, mara wanda bai dace da iyali ba.
Kwarai kuwa, babu girmamawa.
To wannan ai bai kamata ba, saboda za a dinga kallonsa na irin kallon mara tufa a jikinsa, domin kallon da ake masa kallon tsiraici.
Haka.
To Allah ya yi hani da wannan muguwar ɗabi'a ta gori, hasali ma fa rusa ladan mutum take gaba ɗaya.
Ita wannan abu.
A to ai Allah ya gaya mana ya ayyuhal ladina amanu sai ce la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas.
Allahu akbar.
Allah ya kira mu'minai ce ya ku waɗanda kuka bayar da gaskiya, kun yi imani da Allah, kun yi imani ranar alkiyama za a zo a tashe ku a muku hisabi, to kada ku dinga bata sadakokin da kuka yi da gori da cutarwa.
Allahu akbar.
Waɗannan maganganu da ake ta saki akwai cutarwa a cikin su Malam Musa.
Kwarai kuwa akarmakallah.
To ga gori. To Allah sai ya ce kar ku dinga bata waɗannan abubuwan. To kaga wannan kenan ashe?
Eh.
Surutun duk da ta yi ladan ya tafi.
Tuni.
Wannan surutun da ya tai mata shi ma ladan ya gudu.
Ba ta duk ba san ba.
To ka zo kai da kake son ka ci riba.
Ta.
Lomar da mutum fa zai ɗauka ya sa a bakin matarsa ladan sadaka Malam Musa.
Za a ba shi akan Allahu akbar, Allahu akbar.
Loma ɗaya Malam Musa. Ai shi mai aure riba yake ci Malam Musa.
10 da 20 kenan akan
Amma fa in ya gane, amma fa in ya tsula lalata kuma Wallahi yana cewa yayin mugunta sai ne maganin ki, sai na ga ƙarshen ki, billahi allazi ni kika yi haka ba a taba ni a zauna lafiya.
nan kuma abu. Eh.
Ita ma ai wallahi baka san wanda ka auro ba, wallahi ka taba kaji.
Subhanallah.
Ni wallahi ai ta kadara ce ni, duk sai ta tsigale kanta. Ta nuna masa ita tatacciya ce, buɗaɗɗen ido ne da ita, saboda haka idan ta tsakiyar ka yake.
Eh.
Saboda haka ta nuna masa, to shine ai zaka ga da yayi magana ɗaya, ta yi 12, ta yi 15 tukunna, sannan ya samu ya faɗa, dan da ya buɗe baki zai magana, ya nan za ta Ai bai isa ba.
Za ta mayar. Subhanallah.
To wannan da sai ja muku asara.
Eh. Sosai kuwa
Amma ku yi abin da yake maganar ki sadaka, murmushin ki sadaka, kallon da zaki masa na mutuntawa sadaka, ki ɗebo ruwa ki bashi sadaka.
Haka. Kwarai kuwa. Haka.
Yanzu a ce namiji ya dawo gida ya zo ya zauna wai mace bata san wai yanzu ta nemo ruwa ta bashi ba.
Babu ruwanta.
Bata san ta cika masa butarsa da ruwa ta yanda idan ya zo, saboda haka ba sai ya zo yana dako yana jira ba.
Haka.
Ai magidanci a lura da yanayinsa.
To.
Ai duk wanda ya san tsafta.
Eh.
Malam Musa da ya shiga gida wajen ruwa yake dosa domin ya wanke hannunsa.
Maju ya karɓa To, aikinsa kenan.
Ya yi gaishe gaishe da mutane.
Eh.
Da yawan mutane wani ya share majina, wani ya taɓa maiko, wani ya taɓa kifi, wani ya taɓa menene.
Shi
Duk ya yi hannu da kai Malam Musa.
Wallahi rasko akan
To haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ya shiga gida kace wanke hannunsa yake.
To.
Kuma sai ya ɗauki asuwaki ya goge bakinsa.
Eh. Allah.
Saboda haka kaga ba maganar warin baki, ba hamami, ba ta da tayarwa da mace hankali.
Babu. Ba ɗaya.
Ita ko dama ta riga ta shirya. To kuma kaga su matan da dama ai butan nan duk ran da mace take da girki.
Eh. Eh.
Ta samu butan nan ta wanke ta tas.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Amma butocin mazan yanzu Wallahi wata ta yi wata 6 ba a wanke ta, Malam Musa.
Ai ga sunan ko. Gasko akar makallah.
Kai wata mata shekara.
Yadda take tana nan.
Kai wata ma ba ta da marfi, Malam Musa.
Haka yake, aka ba sai yake a fairi.
Shi ko cokalinsa dama da shi da yara duk ɗaya ne.
Kwarai kuwa, na yaro yaro ya ci shi ma ya ci.
Kwanansa kuwa an gaya maka.
Subhanallahi. A yara suna ci abinci a cikin karo
Malam Musa, me wannan?
Ba daidai ba ne.
Kai mata ku gyara kuma fa.
Shine a fatan mu abin da muke so ke.
Saboda mazan suna cewa wallahi wai abin da muke ta faɗa mun fa karkata wajen su.
Eh.
Muka ce a'a.
To.
Ta yan jarida muke, balansin muke.
Haka abin yake a karɓa kallah. Mu taɓa nan, mu taɓa nan.
Wallahi duk mai laifin mu na faɗan laifinsa.
Gaskiya ne a karɓa kallah.
Amma tsakani da Allah. Mata. Irin wannan abin da suke, mai gida ya zo ya tarar da gida ba a share ba.
Kacca
Ya zo ya tarar da bola. Ya zo ya tarar da yaro babu wando. Ya zo ya tarar da ɗaki falo.
Wallahi gashi ne.
Haba da Allah.
Menene?
Wai an mata magana ya ce, to wai na kun biyu. Wai sai ka ce wata amarya.
A To.
Ko ba amarya ba ce? To ko mu ba shawara ne, Malam Musa?
Ya karɓa kallah.
Ya je Ya je ya aure.
shawara za ba shi. Shikenan ya kara.
To ta ce wai ta tsufa ita ba amarya ba.
Ka gani sai da ku amarya
Kaga tunda amare ne suke yi, shi kuma yana son ya dinga faranta masa.
Eh.
A'a.
Kwarai kuwa karɓa.
Kuma yanzu sai ta ji haushin mu an ba mijinta shawara.
A ai kuma daidai ne, shawara ce mai kyau a karɓa kallah.
In yana da kuɗi fa amma.
To.
A Malam Musa.
Kada ya je kuma ya ɗauko kuma ya shiga wani ne.
Ko kansa rigima.
Ta.
Eh, ka san akwai rigimammun.
Wani ga suna.
Gidan ma bai su gama samun moriyar abin da suka samu ba. Da yayi motsi wai sai ya ciwo shi daɗi aure.
Eh, amma kuma
Bari ya ta tarawa.
Ta.
Kai ta tarowa, kai ta tarowa, kana cutar 'ya'yan mutane.
Shi ne a karɓa.
Kuma kai ka ɗauka shi kenan, wai hattan kawai billahi lazi mata na huɗu wallahi.
To.
Ai na 35 wallahi tallahi.
To wai sasa.
A sai ka je gidan kai.
Ka
Kaga wallahi in gaya maka matar da za ta yi bayani. Wallahi da takeici.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Da takeici. Na je kotu nan, Malam Musa. Wallahi malam sai na ga wani abun nan.
Eh.
Malam Musa, korafin da matar take yi.
Eh.
Allah ya musu arzikin 'ya'ya 9. Malam Musa.
Allahu akbar.
Amma 'ya'ya 9 nan. Ta ce wallahi zai iya zuwa zai fita ya bata 200 ko 500.
Ai 'ya'ya 9 za ta ci da 200 ko 500.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To fi sabilillahi wannan wani irin tsari ne.
Wallahi kuwa mummunan tsari ne wannan akar kallah.
Matan nan ana cutar su, Malam Musa.
Sosai ko akar kallah. Sosai.
To kaje inda balansin din yake.
Eh, shike na fa.
Wallahi ana kwarar su su ma. Ya zaka ajiye mace yanzu ka zo dan Allah. Dan Allah ka ɗauki naira 500 Da waɗannan yara
Ka bata. rusu 10 har da ita. Na.
Kai ku ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Allah ya rufa mana asiri.
Ina Allah.
To dan haka Allah ya ce kada ku dinga bata wannan sadakoki naku da gori da cutarwa. Kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa saboda mutane kawai su gani. Kaga ai ri'a annas.
Gaskiya.
Dan riya.
Gaskiya.
Kawai zai zo yana ta yi a ce kai alaji akwai taimako, amma in ka zo gidansa ya kasa taimakon su. Ya alaji akwai sadaka wallahi, kai akwai alaji akwai fara'a, amma in ka je gidansa ba fara'a.
Babu.
Ba taimako, ba sanin ya kamata.
Babu. Ba ɗaya akan makalla.
A to kai ina ne mafi cancanta da ka zo kaiwa gidanka Allah zai fara tambayar ka.
Shi ne fa.
Kuma duk abin da zaka fara wabda aliman ta'ulu. Fara da kusa.
Ta kusa ake fara.
Wa anzir ashiratakal aqrabin.
Allahu akbar.
In ka tashi yin gargaɗi wa'azin da zaka fara fara da gida tukunna.
Shine.
To kaga nan ma malamai ko nasiha mai nasiha a fara da gida.
Eh. Eh. To.
Tarbiyya.
Haka.
Kula da ka dinga ba su umarnin ku yi. Dinga gaya musu abin da bai dace ba su bari su bashi.
Allahu akbar.
Yawwa. Kar ka fito cewa a wajen aiki ai duk tsoron sa ma ake ji, amma wallahi a gida a shi ya ma isa ma, ko kuma a yayi watsar da gidan ba zai wa gidan ba. To wannan duk babu kyau.
Amma kuma wajen aiki Haka.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin suratu Muhammad cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum.
Haka. Allahu akbar.
Allah ne ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya dai, to ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzansa da'a, ku yi mar biyayya.
Haka.
Kada ku kuskura ku bata ayyukanku.
Gaskiya ne.
To kaga aikin yana lalacewa kenan.
Ƙwarai kuwa.
To ka zo ka dinga aikin baban giwa, Malam Musa.
Wallahi bai dace ba.
Kana tafka ta ba tana warwarewa.
Haka.
Kana yi ana asara.
Wallahi bai dace.
To karka yadda ka yi kanka asara.
To.
Duk wanda yake hasara saboda haka zai dace je yatsa daga baya.
Haka ne.
To wannan ba daidai ba ne. To don haka mu kyautata, mu alkinta, mu abin da ya dace.
Gaskiya ne.
To kusan ina ga dangane da abin da ya shafi wannan maudu'in waye wannan gabar ta maganar gori, ai mu ƙyale su haka, Malam Musa.
In akar kallah. Eh, akar. Eh. To akar kallah. Ai sai mu daure ta tsaf.
Ba an faɗa mata an faɗa mar ba ne.
An faɗa wa kowa, an faɗa masa akar kallah.
To ai ina ga To mu shiga gaba mana.
Eh, akar wakallahu. To shikenan mu dan
To an kuma mu tsaya nan, mu tsaya ba da
A akwai muna da ragowar lokaci.
Muna da ragowa?
Eh, akar wakallahu.
To tun da ragowa ne mu hau na 69, Malam Musa.
To wanne ne shi, akar wakallahu?
Wannan na 69, Malam Musa, ita ce wato irin mu'amalar da take gudana ta sirri tsakanin ma'aurata, amma kuma su dinga fito da ita waje. Misali, irin su sumbanta ɗin nan, ko riƙe juna, ko runguma juna.
To ana faɗa haka.
To sai ka ga wai a tsakar gida, Malam Musa, a cikin falo, ko yaro yana nan ana zaune da shi a cikin ɗaki, wai sai a dinga yi.
Ana yi. Haka.
Ka san fa suna cewa ko dai ba mu waye ba ne ne.
Akar wakallahu, eh, in dai irin wannan ne. Eh, muna da akan kan namu ado, amma dai
Ce Malam Musa, wallahi mun waye kar muke na rantse muke da Allah.
Ras, akar wakallahu. Haka.
Wallahi kai baka da kake kallon mu kamar mu waye ba. Ba kuri muke ba.
Kwarai ku, akar wakallahu.
Amma Allah ka zo ga Malam Musa ne da ka san sukari haka yake.
Allah ya taimake ka, akar wakallahu. Ai kama alhamdulillah, masha Allah.
Tuba nake. A ni ai baki ne, Malam Musa.
Allah ya taimake ka, kamar ka tsari, akar wakallahu.
Kaga Allah ya ji kan Malam Ashir ka ce ba ya mutu ba. Eh, wai da nazo muna lissafi ya kace to ka san akwai wankan tarwada, ya ce a'a, ya ce jefa ta cikin bakaken. Daga fari sai baki.
Allahu akbar.
To ka san sun ce har da chocolate ma.
Eh, ƙwarai ku, akar
Eh, ce to amma shi ne ya ce a sa ta cikin bakaken. Eh, ta tafi can.
Haka.
Eh, to Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
To irin waɗannan mu'amalar ta Yahudanci, ta wani wai Turanci, ta wani menene?
Ya akar wakallahu.
To shari'a bata nuna haka ba. Sannan al'adar mu ba haka take ba.
Gaskiya.
Dole ku dinga taka tsantsan.
Allahu akbar.
Musamman irin wannan lokaci da wannan wato harkar waya ta zo ta gurɓata tarbiyyar yara diwa.
Tattaran kuwa. Wallahi kuwa.
Yaro ƙarami sai ga ya san mu'amalar aure.
Gaskiya.
Yaran da bai tafasa ba tuni ya daɗe da ƙonewa.
Akar wakallahu.
Yarinyar da bata tafasa ba ta ƙone ga baki ɗaya.
Ita ma. Subhanallah.
Kaga yaro ne yanzu da kwano, almajiri ne, amma ya zo yana leƙen matar gida.
Wallahi tsaf yana.
Ana tafi amma ka gan shi kiwu ya zuba mata ido.
Ba ita ido. Wallahi
To me amfanin dai irin wannan?
Wallahi ba shi da amfani.
Kun ɓoye sunan wanda ake kira under age.
A yi.
Wai shekarun nasa fa kaɗan ne fa.
Haka akar Kwarai kuwa, akar.
Ba su taka kara sun karya ba. To kuma wai sai a zo wai yanzu a ce wai a gaban kowa da kowa. Wai da ya shigo gida ya zo an rungume shi, an sumbance shi.
Ras. Haka.
Wai kuma ake magana wai ya ce a haba, ai wai ba matar bariki ba ce.
Sai ya ce
Wai menene laifi a kai? Menene dan ya riga ya yi wannan abin nan ɗin?
Haka.
A to ita irin wannan abin a gaban idanun yara ya kamata mu gane. Shi ɗan adam ba dabba ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya girmama shi da faɗinsa ta cewa wala qad karramna bani adam.
Haka.
Wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Ubangiji tabaraka wa ta'ala hakika ya karrama ɗan adam. Dan haka ya ɗaukake shi a fako da cikin teku, sannan ya azurta su min at-tayyibat, daga dadadan abubuwa, Malam Musa, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka auro mai kyau.
Haka. Haka abin.
Mota ce ko babur ne ko keke ne, ka sai mai kyau wala.
Allahu akbar.
Gangariya Allah ya halatta mana waɗannan abubuwan, sannan ya fifita mu akan da yawa daga cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta, Malam Musa.
To.
To wannan fifikon da muka samu ya kamata mu daina mai da kanmu baya.
Gaskiya.
Allah ya cicciɓa mu, Allah ya sama da mu, Allah ya girmama mu, Allah ya martaba mu, Allah ya sa wa rayuwar mu albarka.
Kai mu wannan matsayin. Kwarai kuwa.
Amma kuma sannan shikenan sai mu dawo, sai mu saki wannan damar tamu, eh, mu zo a bayyana jama'a yanda dan akuya yake bin abin nan.
Bai dace ba. Ga tana akuya.
To wai shi ma wai haka yake so yayi?
Ina.
Yanda rago zai biyo tankiya, wai shi ma haka yake so? Yanda zakara zai biyo kaza, wai shi ma haka yake ta nunawa? A'a malam, kada ka dinga irin waɗannan abubuwa.
Dace ba. Kwarai kuwa, akar wakallahu.
Kar ka buɗe 'ya'yanka ido da wasu abubuwan da su ma za su zo suna kwatantawa tsakankaninsu.
Gaskiya.
To kaga wannan babu kyau.
An samu matsala.
Alhamdulillah, kullum ina faɗa wannan gidadancin da ake kallon iyaye da kakanni a baya, to shi yafi daɗi.
To.
Shi yafi kaiwa ga natijar da ake nema.
Gaskiya ne.
Amma duk irin waɗannan abubuwan cewa wai ai wai kai ne ya waye yanzu, ai yanzu zamani ne, ai kaza da kaza.
Za a gani ko a karwa kallon.
To kuma a zo yarinya karama ta san ta tsaya ta kari da namiji, ta san ta haɗa cinya da namiji, ta san ta dinga sha'awar a A daidaita ne ya taho tana kallon maza guda biyu, amma sai ɗaya ya sauko, a wai na kusa sauka, shigo tsakiya, ita kuma ta yadda ta shiga wai ta zauna.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kuma ta ce ɗin matsa ɗin kuma ta kawo cinyarta da nasa.
Eh.
Shi kuma ɗan a daidaita tsoron Allahnsa a rage, maimakon ya iya dubawa ya ga bai kamata ba tun da ya ɗauko maza guda biyu ma kai kowa guda ɗaya ne, saboda haka ya nemi maza ƴan uwansa ya zuba mara.
Eh. Bai kamata ya ɗauki mace. Shi ne abin da ya dace a karwa kallon. Amma ba ruwansa.
Ka gani? Ran nan na ji wata bayar Allah wallahi tana korafi da ita da mahaifiyarta fa aka ɗauko su, amma da namiji a ciki, su ma na ga laifin su, me yasa za su hau?
Mm. Mm. Shi ne.
Sai gashi wai ana cikin tafiya sai ya dinga ɗaukan hannunsa yana taɓa mata jiki wala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifinta ne a karwa kallon.
Ta fito a rediyo tana korafi, ta ce kuma ashe da aurenta ma.
Ita.
Da aurenta.
Haka.
To ka gani, to tun da kun san akwai fitanannu, akwai marasa albarka, akwai marasa mutunci, akwai marasa kima da martaba, to ku daina yadda, musamman ka ga mace cikin suturarta da lullubinta da komai, amma kuma ka yadda ka zo ka haɗa ta da namiji, ke kuma haka kurin ke ma sai ki dinga biya neman arha.
Eh. Wallahi ga su nan. In kin ga. Mm. Bai dace ba. Kin ga namijin a ciki.
Eh, kai ma kuma da zaka zauna in zaka bata kuɗi a daidai da sau ba ta wanda zai ɗauke ta drop mana.
Shi kenan.
In ya ɗauke ta ta shamur ta ce kawai ni kai ni kaɗai zaka kai.
Eh, ni kaɗai za ka je kai. Zan biya ka.
Daga yana dugu-dugu zai wani abu, saboda haka ta ja ka shedi ko sauke na ana.
Eh. Kwarai ko a kan shi kenan an gama.
Kawai shikenan a huta. Amma mata ku daina yadda ana haɗa ku da maza.
Bas.
Kuma mazan ku daina yadda ana haɗa ku da wannan.
Wallahi bai dace ba. Haka ne a karwa kallon.
To kaga duk mu an firgita mu a bayan nan, an gaya mana karkaje kusa da mace, kai mai wasa da maza kariya ce.
Mm. Mm. Kariya ce. Haka ake yi. Wannan waƙar a karwa kallon.
Ka gani?
Kuma ta yi amfani.
To shi kansa namijin an gaya masa da ya zo sai ka jana na mata na mata.
Mm. Na mata eh.
A'a. To shi kuma zai ga yanzu ai ya fi ƙarfin ya zo kusa da mace.
Kwarai ko a karwa. Ya. Gaskiya ne.
To duka waɗannan abubuwan Allah ya saka iyayen nan da alkhairi.
Amin ya Allah. Amin.
Ba aya ba, ba hadisi ba malam, amma sai muka zauna lafiya.
Babu ɗaya aka raukan lau. Ras.
To yanzu sai aka zo sai aka ce kai da Allah ba waye ba ne.
Alhamdulillah. Eh, duk ɗaya ake.
To mu muna wancan tsohon, muna tsohon alkawari kai.
Muna wata tsarin akar Kwarai ko aka raukan lau ba tsohon alƙawari fa, amma ba na irin wancan mutanen ba.
A'a, wancan ai Malam Musa ina kai ina wannan?
Haka aka raukan lau.
Wannan can su ma da suka ba tsohon alkawarin ai wahala suke sha.
Sosai kuwa.
Ah, da sun kuba wancan din ma da dama dama.
Da na gasken suka ɗauka.
To amma aka ce an zo an buga sabon alkawari.
Da yanzu muna na yi ɗaya. To, shi ne fa.
Allah sauwaƙe.
Amin ya Allah akarba kallahu. Allah ya datar da mu.
To dan haka ji tsoron Allah, dan haka da yawan masu irin wannan ta'adar suna yin ta ne wai da sunan wayewa din, da wato ni ko na ce wai wayewa ko lalacewa.
Allah ya shirye mu akarba kallahu. Mm. Allah ya lalace a ce.
To kaga bai kamata ba. Kullum muna faɗa mutane musulmi mai kunya ne.
Lalace a ce ba. Mm. Haka.
Ita kawai kunya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la ya'ti illa bi khair.
Eh. Haka.
Ba ta zuwa sai da alkhairi Malam Musa.
Gaskiya.
Alhaya'u ya ce kulluhu khair. Ita ko kunyan nan gabaki ɗayanta tab ɗinta babu wani ɓangare nata wanda ba alkhairi ba ne. Saboda haka ita alkhairi ce ta ko ina, gabanta da bayanta da tsakiyarta da koma ina ne. To dan haka kunya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duk wanda ya ce zai biyo turawa da ƴan kanzagin su zai bata, kuma mabayyaniyar bata wallahi kuru-kuru kana ji kana kallo zaka je ka kai kanka saboda haka baro. Domin su ba su ɗauki waɗannan ɗabi'un a matsayin damuwa ko matsala, a'a su ya kawai abin da suka ɗauka wayewa da holewa.
Shi kenan ake so.
Su abin da kawai suka ɗauki wannan abin kenan.
Aka.
To idan ko za su ɗauki wannan su abin, a su sun ɗauke shi wayewa ne kuma alhali tarbiyya tana taɓuwa, me amfanin sa?
Mm. Ba shi da shi.
Kaga wata rana haka yaro ne a Ingila, dan haka ya je irin wannan rayuwar.
Eh. Mm.
Amma sai gashi ya zo nan, sai kuma gashi yana neman yayi kwatanta.
A nan ɗin.
A irin 'ya'yan dangi ɗin nan ne da suka taho kawai shikenan sai ya taho a jone.
Eh. Zai rungume.
Ai uwar wata yarinya ta ce kai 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 mu ba ai mana ai ba a nan ba, ai sai kun koma can.
Ai, mu nan ba. A can ake, nan ba a yi.
Da aka in hutu ka zo in ka gama hutu ka koma can.
Ta yi gaskiya aka raba kallon. Gaskiya ne aka raba kallon.
To kaga duk ba daidai ba ne irin wannan.
Mm.
To kamata ya mu kiyaye Malam Musa, mu lura da waɗannan abubuwa duk da muka faɗa da harkar gorin nan da harkar nan ta batun maganar a zubar da kunya a zo gaban yara, yaron ki ko jariri ne, wallahi ki kiyayi mu'amalantar miji a kan idansa.
Allah ba mu iko. Mm. Mm. A tambaye. Mm, bai dace ba. Allah ya saka da.
In ba haka ba Allah ya kiyaye hanya.
Eh. Gaskiya ne.
Mu tsaya haka ko malam lokacin ya cin mana ko?
Mu tsaya ana akar kallah sai Allah ya kai mu shiri na gaba. Haka akar kallah.
To Allah ya sa rayuwar mu albarka.
To amin ya Allah akar kallah.
Kai ma Allah ya ma albarka Malam Musa.
Amin ya Allah akar kallah. Allah ya saka ma da alkhairi.
Allah ya datar da mu duniya da lahira.
Amin, amin, amin. To amadadin babban malamin namu, Sheikh Malam Aldan Abba, wanda muka kasance a cikin wannan shiri namu na Ma'aitul Khairi. Fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa da gina Adam da shi na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.